Tabbata dai an dakatar da Garba wanda ake yi wa laƙabi da Raba Gardama da kuma tsohuwar matar jarumi a masana'antar Kannywood wato Adam A. Zango, duk da haƙuri da suka fito suka bayar tare da cewa ba a yi musu adalci ba. Garba wanda aka fi sani da Raba Gardama ya bayyana cewa hakan bai ji daɗi ba, domin kuwa bai kamata a ɗauki wannan tsatstsauran hukunci a kansa ba, wanda za a ce an dakatar da shi har tsawon shekara guda ba tare da ya shirya kowane kalar fim a jihar Kano ba. Ya nuna takaicin shi inda ya ce masoyansa ma tabbas ba za su ji daɗin wannan mataki da aka ɗauka ba, inda ya ce yana roƙo da a sake duba lamarin a kuma tuntuɓe shi a zauna da shi domin ganin wane mataki ya dace a ɗauka a kan shi, ba wannan tsatstsauran matakin ba a cewarsa. Sannan ita ana ta ɓangaren tsohuwar matar Adam A. Zango, ita ma ta ba da haƙuri wanda ta buƙaci a dawo da ita bakin aikinta, domin akwai fina-finai masu dogon zango wanda yanzu haka tana kan yin su, kuma masoyanta ba za su ji daɗi a ce sun daina ganin ta har tsawon nan da shekara guda ba, wanda ta bayyana hakan a matsayin abin da ka iya haifar mata da cikas a nan gaba. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayinku dangane da wannan batu. Shin kuna goyon bayan wannan mataki ko kuma kuna so da a sake duba lamarin?